Kai to alhamdulillah, ba mu da abin da za mu ce sai dai mu gode wa Ubangiji, domin wani abu ne wanda dama na faɗa mutane suke gani kamar wasa, kuma wani abu ne da muka bincika, bincikenmu kuma ya nuna mana mutumin nan ya riga ya aikata laifukan nan, an yi da bashin ɗin kuɗaɗen al'umma, an daɗe ana ɗiba kuɗi ta kowane hanyoyi, aka ce za a bashi kariya, aka bashi kariyar sojoji, aka hana a kama shi. Kuma tunda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu president mutum ne mai kishin ƙasa, shine ya yi ƙoƙari ya ga cewa lallai an dakatar da shi domin a bincike shi, a tabbatar da wannan zargin domin a yi adalci wa 'yan Najeriya saboda dukiyar al'umma da aka sulwantar.
Amma Muhammad Gudaji Kazaure, yanzu na san shi kwamitin ku da ya yi bincike da abubuwan da kuka yi bincike aka yi amfani da su wajen kama shi, ko kuma an samu wani abu ne na daban?
To abin da ke faruwa ba mu san da yake duka binciken mu yana hannun jami'an tsaro na farin kaya, kuma sun tattara komai sun ajiye dama. To zai iya yiwuwa daga binciken namu da kuma sauran laifukan da suka samu shi ne dalilin kama shi. Amma dai a yanzu muna ƙoƙarin mu ga mun ga shugaban kasa domin ya renewal, ya ƙara dawo da wannan kwamiti namu domin mu yi ƙoƙari mu samu kuɗin da za a yi tafiyar da gwamnati ba tare da an ci bashi ba.
Muhammad Gudaji Kazaure, kafin ma wannan ka taɓa ba mu labarin cewa kamar shi Godwin Emefiele ya shigar da kai ƙara kotu.
A yanzu haka alƙalin da ya tafi tribuna shine ya ɗaga, amma ya kai ni ƙara kotu cewa na ɓata mai suna, kuma a hana ni magana a social media, a dakatar da ni da duk wani abu wanda ya shafi CBN kada in yi. To magana tana kotu har yanzu, ya kai ni kotu gaskiya ne, amma har yanzu ba a yi zama ba saboda alƙalin ya samu aikin election na zaɓe, kotun zaɓe, ya tafi aikin zaɓe. To shine dalilin da yasa ya ɗaga.
Eh, yanzu Gudaji Kazaure, me zaka ce, me kake sa ran za a yi wa shi Godwin Emefiele?
Abin da nake sa rai shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kirawo ni mu zauna, ya ga aikin kwamitin mu, kuma ya dawo da wannan kwamiti mu ci gaba da aiki da shi shugaban jami'ai na farin kaya, mu ci gaba da bincike, mu ƙara kawo ƙwararru ta ɓangaren banki da ɓangaren sanin hada-hada na kuɗi, mu kawo su ci gaba da binciko mana ayyuka. Sannan akwai wani worksheet da muka aika wa bankuna, mu takura bankuna su cike wannan worksheet ɗin da shi ya hana su a lokacin. Muna so su cike su kawo mana ƙididdiga daga shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2023, wannan kuɗaɗen da suka caja muna so mu ga inda aka kai su da abin da aka yi da su. To wannan shine abin da muke so, kuma in Allah ya yarda, in dai har ya kira mu, za mu bisa amana, kuma ba za mu yadda a ba mu wani abin duniya wanda zai sa ba mu binciko gaskiya an taimaki Najeriya ba.
Gudaji Kazaure, kai a yadda ka ɗauka kama shi nan yana daga wasu abubuwa da kake ganin nasara ce a gare ka?
Ba ƙarama ba, domin idan ka duba za ka ga asalin kama shi ma ai sanadiyyar ta da wannan maganar da na yi ne shine ainihin gwamnati ta ankara, kuma jami'an tsaro suka ankara suka dukufa wajen bincike saboda ni na taso da magana. Don haka ina jin daɗi domin wani abu ne wanda in aka yi shi zai taimaki ƙasa, za mu daina cin bashi, kuma za mu yi ƙoƙari mu rage ma bashin da ke kanmu, sannan za a ɗebi dukiyoyin al'umma a yi musu aiki da su maimakon yadda suke sun cinye sun tafi sun sai kadarori a ƙasashen Turai da ƙasashen duniya, sun sayi kadarori, sun ɗebi dukiyar, sun tagayyarar da Najeriya. Talaka na shan wahala, abubuwa gwamnati na shan wahala, sai dai ta ci bashi take gudanar da gwamnati. Wannan abu ne mai daɗi a gurina domin na san a yanzu ne za a iya farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, domin dama shi ya durƙusar da shi.
Yawwa, a ƙarshe Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, faɗa mana yadda ka ɗauki irin zargin laifukan da ake wa shi Godwin Emefiele.
Na farko kaga akwai zargi da ake yi na akwai kuɗi da ake karɓa ₦100 duk wani transaction wanda ya wuce, duk wani hada-hada kuɗi a banki da ta wuce 5,000 ana cire ₦100. Wannan ₦100 ɗin yana ba bankuna ₦60, 40 a tura mishi. Wannan 40 ɗin an buɗe mata secret account ana tara ta. Sannan ya koma ta ƙarƙashin ƙasa ya negotiating da bankuna. Wannan 60 ɗin da ya bawa bankuna, ita ma 30 tana tafiya wani guri. Sannan ga ₦50 ta stamp duty. To kuɗi ne muke zargi kusan ₦120 da ake cirewa a kowane a transaction da ake yi, kuma kuɗaɗen an buɗe musu wani account da ake tara su, wanda daga wannan account ɗin suke tafiya I&E window market, import and export market. Shikenan kuɗin sai su zama dala, shikenan sun zama kamar na 'yan kasuwa ba na gwamnati ba. To daga nan kuma ake ranta wa gwamnati kuɗin gwamnati. To wannan shine dalilan da yasa muke tunanin waɗannan kuɗaɗe dole a bincike su domin a dawo da gwamnati su, a daina ranta wa gwamnati kuɗinta. Na biyu, akwai kuɗaɗe waɗanda suke an caje su ta wannan hanyar, Su ma an ƙara karkatar da su. Don haka muke kira ga gwamnati da ta yi wannan abu cikin gaggawa, kuma ta ɗauko hanya. Saboda haka ina tabbatar maka da yanzu bankuna, in aka yi tsananta bincike, wallahi wasu bankunan ma za su zama na mallakar gwamnati, domin charges ɗin da suka karɓa, wanda aka ba su da wanda aka yi hada-hadar da su, idan aka yi dogon bincike za a iya samun kuɗaɗen da ke hannunsu ma gwamnati tana iya karɓe bankunan a matsayin nata.
Wato dai a ƙarshe gaba ɗaya, Gudaji Kazaure, yanzu kamar kana zaune kana ta dariya kenan da ka ga an cafke shi Emefiele.
Ba maganar dariya, takarduna na karkaɗe dai a yanzu haka, na karkaɗe takarduna, ina jira a kirawo ni domin mu ci gaba da wannan kwamiti, kuma mu ci gaba da bincike, kuma mu fito da 'yan Najeriya gaskiya, mu faɗa musu abin da muka binciko, sannan kuma in wasu ya ba ma duk mu gayyato su a dawo da Najeriya kuɗinta. To a shirye nake yanzu, ni nan da ka ganni ma kwana na yi ina nazari, ina duba takardu saboda mu ga ta inda za a fara.
Shikenan, Muhammad Gudaji Kazaure, mun gode ƙwarai da gaske.
Godiya nake ma Nasiru.